Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda wato dai tsohon jaruma a shirin Kwana 90 kuma dai kanwa uwar gami a cikin tim ɗinsu, wato Mr. 442, wanda yanzu haka suna kulle a can kurkuku, wato gidan gyaran hali da ke ƙasar Nijar. Abin da muke so mu kawo a wannan gaɓar, wato jaruma Hadiza Gabon ta gwangwaje ta da kyauta ko mu ce tallafi na naira 500,000 domin ta fara tattarawa don ta samu jarin da za ta fara kasuwancin da za ta dogara da kanta. Aliyu Gabon ɗin ta yi hakan ne domin baƙin ciki da kuma rashin jin daɗi na ganin yadda Safara'un take nema ta tagayyarar da rayuwarta wajen bin maza, wato da sunan waƙa da kuma fasin fasin daga jiha zuwa jiha, wadda take gani ba ɗabi'a ba ce ta ɗiya mace kamar ta, wanda kuma Hadiza Aliyu Gabon ɗin take gani alhakin haka ya rataye ne a wuyansu, duba da cewa Safara'un ko me ta yi za a ce daga harkar fim aka fara buɗe mata idanu. Hakan ne ya sa jarumar Hadiza Aliyu Gabon ta yi kiran Safara'u suka yi zama na kud da kud, inda ta ji matsalolinta kuma ta fahimci Safara'un ba wani abu take buƙata ba face wato ɗan tallafi wanda zai taimake ta. Hadiza Aliyu Gabon ɗin ba wai iya 500,000 ɗin ba, ta yi kuma alƙawarin haɗa Safara'un da wasu waɗanda take ganin su ma za su taimaka domin taimakawa Safara'un da jari mai ƙarfi wadda za ta fara wata sana'a domin ta dogara da kanta. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya mun kawo muku yadda ita kanta Safara'un take addu'ar Ubangiji ya daidaita mata rayuwarta, domin dai yanzu ta ce nutsuwa take buƙata sannan kuma da miji na gari domin dai ta saita rayuwarta. Wannan yana da alhaka ko kuma mu ce yana da matsayi a ce wato ita Safara'un ta fara ɗaukan maganganu da ake mata na nasiha, wanda dama jama'a sun daɗe suna ta kiraye-kiraye cewa ba zagi ake ko tsinuwa ba, wato nasiha yau da gobe. Idan Allah ya saka mutum yana da rabon shirya, sai a taɓa zuciyarsa, sai ka ji ya fahimci kalma ɗaya, sai kuma ya dawo tafarkin da ake buƙata. Yanzu dai ana ta jinjinawa Hadiza Aliyu Gabon a bisa namijin ƙoƙari da ta yi na ware zunzurutun kuɗi har naira 500,000 domin taimakawa ita Safara'un domin ta fara gina harsashin kasuwancin da za ta yi domin ta dogara da kanta. To muna fatan Allah Ubangiji ya ba ta ladan abin da ta aikata, sannan kuma duk masu nufin taimaka mata su ma Allah Ubangiji ya taimake su su taimake ta domin tsamo ta daga cikin wannan hali da yanayi yake nema ya jefa ta. Baya ga haka sai rahoto akan tagwayen asali, wato dai 'yan biyu da aka haife su wato lokaci guda, wanda su ma kuma suke aiwatar da komi nasu iri ɗaya. Abin da za mu iya cewa gwanin ban sha'awa, wayannan 'yan biyun da ake kira da tagwayen asali sun kasance mawaƙa wayanda kuma suna aiki ne a guri ɗaya. Kazalika mawaƙa ne wayanda suka yi fice daidai gwargwadon ficen da suka yi a harkar waƙa, wanda hakan ya saka suka ce ba za su yi aure ba har sai sun samu wayanda su ma suka kasance 'yan biyu kamar su, masu ƙaunar juna gami da shaƙuwa, wanda hakan ne zai sa wato dai wannan zumunci nasu ya ci gaba da ɗorewa har 'ya'yan da za su haifa da ma jikoki baki ɗaya. Hakan ne yasa suka yi soyayya kala-kala wacce bata kai su ga aure ba, amma cikin ikon Allah suka zo suka yi dacen samun wata Hassana da Usaina, wanda su ma suke da irin alaƙar da tagwayen asalin suke da shi, wanda hakan ya sa za mu ta tadda mu. Yanzu haka aka ɗaura aurensu. Yanzu wannan hotuna da za mu faɗi ko kuma muke magana a kai, magana ce ta murna, wato shekarar su ɗaya cir da aure. Wannan babban abin alfahari ne kuma babban abin jin daɗi gare su, inda suka yi wallafa a shafinsu na Facebook da Instagram da Twitter da shauran kafafen da suke amfani da su wajen tabbatar da al'umma cewa yanzu sun shekara ɗaya cur, kuma suna fatan a ci gaba da taya su addu'o'i kamar yadda aka saba. Wayannan dai su ne tagwayen asali, su ma kuma suka auri wasu tagwayen, wanda kuma suna fatan Allah Ubangiji ya ba su wasu tagwayen, wato dai tagwaye sun auri tagwaye kuma su haifi tagwaye, duk da kasancewar an taɓa yin haka a jihar Jigawa. Amma dai wannan batun ya shafi tagwayen asali ne. Ku biyo mu domin ci gaba da kawo muku rahoton da ke gabanmu.
Nan kuma wani rahoto ne shi ma na musamman, wato rahoton wasu kyawawan 'yan mata kamar yadda kuke gani, ba sai an faɗa muku ba, inda suka samu iko da kuma ikon Allah na sauke Alkur'ani mai tsarki, ba wai iya saukar ba, wato hadda sauka ne amma na hadda Alkur'ani mai tsarki wanda suka yi a nan jihar Kano. Wannan dai 'yan mata kamar yadda kuke ganin su, ga su nan dai masha Allah, san kowa ƙin wanda ya rasa, bayan dai ga kyau kuma ga ilimi. Wato dai wayannan da kuke ganin su dukkaninsu hafizan Alkur'ani ne mai tsarki. Wannan babban abin jin daɗi ne, babban alfahari ne, abin kuma a ce madalla ne, musamman ga iyaye waɗanda suka dage wa 'ya'yansu, suka tsaya musu tsayin daka domin ganin cewa sun kai ga irin wannan mataki, domin dai su taka dukkan wani matsayi na tsoron Allah. Muna fatan abin da suka karanta Allah Ubangiji ya bar su a kai, sannan kuma ya ba su ikon aiki da abin da suka karanta. Da wannan kuma muke kira ga shauran 'yan uwa, wato musamman iyaye, ku dage akan 'ya'yanku. Wajibi ne sai kun tsaya tsayin daka yadda tarbiyya ta lalace a wannan zamani da muke ciki na ƙarshen duniya. Wajibi sai an yi tsayin daka an kula da tarbiyyar 'ya'ya da abokanansu, inda suke zuwa da inda suke dawowa, wayoyinsu, inda suke shiga da inda suke fita, da wayanda suke mu'amala a makaranta da kuma ko'ina idan suna gida. Wajibi ne wannan akan iyaye. Yadda kake kula da kuɗinka a asusun banki, to sai ka kula da 'ya'yanka fiye da haka. In ba haka ba kana iya faɗawa cikin matsalar da ba za ka iya fita ba. Sannan kuma wajibi mu zuba kuɗaɗenmu, wato mu investing akan 'ya'yanmu wajen ganin mun yi growing ko kuma mun fitar da dukkanin wani baiwa da Allah ya musu a cikin kwakwalwarsu. Kar mu sake mu bari wajen cin abinci ya hana mu gina ƙwaƙwalen 'ya'yanmu, domin dai ka gina yaro, wato ka ba shi ilimi, ya fi ka ajiye masa ko nawa ne, domin ko nawa ka ajiye masa mai iya ƙarewa ne a wannan duniya. Muna muku fatan alkhairi, kyawawan 'yan mata wayanda kuka samu damar haddace Alkur'ani mai tsarki. Allah ya ba ku mazaje na gari, Allah Ubangiji ya kare ku daga sharrin masu sharri, Allah kuma ya ba wa 'yan baya irin wannan dama da iko. Wannan babban abin alfahari ne ga dai 'yan mata, iya 'yan mata, kuma Allah ya albarkace su da samun wannan hadda. Hakika wannan 'yan mata mazan dai sai wanda suka zaɓa, duk da ana cewar mata sun yawa, wato dai maza kuma sun yi kaɗan, amma wa'innan matan ya sun zama sarakuna ko kuma sarakai, wato wanda ya kamata mijin masu sai wanda suka zaɓa, duba da abin da yake ɗauke a kansu. Ga baiwar kyau Allah ya musu, ga baiwar ilimi ta boko da kuma ta zamani. Wannan shine a taƙaice. Rahotonmu na gaba shi kuma rahoto ne akan jaruma Rahama Sadau. Wannan dai wasu sabbin hotuna ne da ta fitar da su a wannan shekara da muka dira a ciki, wato shekarar 2023, wadda dai muna watan farko kuma yau 8 ga watan Janairu shekarar ta 2023, wanda mun tabbata duk abin da aka yi a wancan shekarar sunansu abin da suka wuce, sai kuma sabbin abubuwa da za mu kalla a cikin wannan shekarar. Muna da yaƙinin cewa jarumai mafi akasari da zaran sabon shekara ya zo sukan zo da abubuwa masu kyau ko kuma saɓanin haka. To za mu iya cewa wannan dai da yanayin da Rahama Sadau ta dira kenan, wanda fassara da kuma harsashe ya rage gare ku. Amma lokacin da ta saki wannan hotuna a shafinta na Facebook, ta yi wani rubutu wanda kuna iya zuwa ku duba abin da ta rubuta game da hotunan. Jaruma Rahama Sadau kenan, wadda dai ba ta rabo da ɗan cece-kuce musamman akan wallafa hotuna. Idan ta ɗan bari aka lafa na wani lokaci ta yi shigar mutunci, wani lokaci sai ta yi wata shigar da sai ta jawo an ƙara faɗin wasu al'amura. To muna fatan dai waɗanda ake faman cece-kuce ɗin a kansu suke jin daɗi ko suke ganin hakan yana ja musu farin jini ne ko kuma ɗaukaka ko samun dukiya, su gane cewa duk abin da kai mai kyau haƙiƙa za ka haɗu da shi, abin kuma da kai na sharri haƙiƙa za ka girbe shi lokacin da baka shirya ba. Ya zama wajibi idan muna neman duniya mu ringa duba ƙiyamarmu, domin dai mutuwa ba ta ba da kwanaki ko kuma mintuna kafin ta ɗauke ka. Ka shirya ba ka shirya ba, kana tafiya ko kana bacci, aikin alkhairi ko saɓanin shi, da zarar lokaci ya zo mutuwa za ta riske ka ta ɗauke ka kuma ka girbe abin da ka shuka. Don haka ba a fafe gora ranar tafiya.